Duk wani abu da ya taso a waccan tafiya tamu, yau da yana ƙara gaya muku, wallahi lazim ba mu da laifi ko guda ɗaya. Mun faɗi matsayin jam'iyya domin mun hango, mun ba da shawarwari, jam'iyyar nan ga inda ta dosa. Mu mun hango ƙaton dutse, dutse ne ƙato ake tunkararsa. Muka ba da shawara mu kauce wa dutsen nan, mu bi hanya, mu bi ta lambu yadda yake za mu fice ba tare da matsala. Ba a yi ba. Kuma mu alhamdulillah Allah ya nuna mana mun fita, saboda idan ba mu fita ba, to miliyoyin mutanen mutanen jihar Kano da za mu jefa, Allah ya kiyaye, a cikin wani irin yanayi. Har ku yau gashi kowa a cikin ku yana da kwanciyar hankali, kowa yana annashuwa, kowa ya san cewa hanyar da aka bi ita ce hanyar mun tsira. Ɗan kuma kamar yadda ake faɗa, ba mu yi wasu maganganu ba, ba mu ce komai ba, amma ga shi duniya ta gani, gaskiya ta yi halinta. Yau maganar da muka faɗa, dalilin da ya sa muka bar NNPP, aka ce mun ci amana. Yau wannan hanyar da aka bi aka fita daga NNPP. To ga ƙoli da ta bar NNPP da ƙasa tsakiya da su ake jagoranta suka bar NNPP, su waye suka ci amana? Yau an ce mun yi butulci ko? To dukkanin mu ai a da ‘'yan Kwankwasiya ne. Yanzu ‘'yan Kwankwasiya da suke ‘'yan Kwankwasiya da aka bar NNPP, ko gaya musu za a bari ba ai ba. An ci amanar su ko ba a ci amanar?